Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Auwal King Abdulaziz. A ranar 9 ga Satumbar 2002, birnin Rome na ƙasar Italiya ya karrama Safiya Hussaini, matar nan da aka yanke wa hukuncin kisa ta hanyar jifa bisa laifin aikata zina. A shekarar 2001 ne kotun shari'ar Musulunci da ke Sokoto ta yanke wa Safiya Hussaini hukuncin kisa ta hanyar jefewa, bayan da kotun ta kama ta da laifin aikata zina da maƙocinsu har ma ta haifi ɗiya mace. Bayan hukuncin kotun, ƙungiyoyi da ma ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyar ƙasashen Turai da Majalisar Dokokin Amurka, suka fara kiraye-kiraye da shugaban Najeriya Obasanjo da ya sanya baki wajen ceto rayuwar Safiya, bayan da suka yi zargin kotun da rashin yin hukunci na adalci. A watan Maris na 2002 ne kotun ɗaukaka ƙara ta wanke Safiya daga zargin da ake mata, bisa hujjar cewa hukumomi ba su ilmantar da wadda ake zargi girman laifin da ta aikata a ƙarƙashin dokokin addinin Islama ba. Daga bisani birnin Rome da ya kasance kan gaba wajen fafutukar ganin ba a zartar da hukuncin ba, ya gayyaci Safiyan domin karrama ta. A rana irin ta yau, 9 ga Satumbar 2002, magajin garin Rome, Walter Veltroni, ya jagoranci bikin karramawar a babban dandalin birnin Campidoglio. An jiyo Safiya na godiya yayin bikin karrama tan saboda ceto rayuwarta da kuma karrama ta da aka yi. Kafin tafiyar Safiya birnin Rome, sai da gwamnan Sokoto Attahir Bafarawa ya so hana ta amsa gayyatar, bayan da al'umma da dama suka nuna fushinsu kan gayyatar da aka yi mata. Har ma ya aike da shugaba Obasanjo takarda yana mai ƙalubalantar barinta fita daga ƙasar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Auwal King Abdulaziz ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.